Sai saƙon Saminu Muhammad daga Sokoto ya ce, Malam, Allah shi ƙara maka imani da ikilasi. Tambaya biyu gare shi. Ta farko, ya halatta yin azumin Litinin da Alhamis a watan Rajab ko da ya zama duk sati yana yi?
Na'am, shi watan Rajab ba cewa aka an haramta azumi a cikinsa ba, ba wanda ya taɓa cewa haramun ne mutum ya azumi a watan Rajab. A bambance tsakanin mas'ala guda biyu, akwai mas'alar keɓe watan Rajab da ibada, wato mutum ya zanto ya keɓe wata ibada ta musamman sai watan Rajab ya zo zai yi ta, kamar da zai zauna ba azumi yake ba a kowane wata, amma da Rajab ya shigo to zai ƙudiri niyyar azumi, ya riƙa yin azumi a cikin waɗannan a cikin kwanakin watan Rajab. Wannan shine baya da asali. Wannan da shine hadisan duk da suka zo a wannan babin ba su da inganci. Malaman hadisi tuni sun yi bayani a kansu. Ibn Dihya yana da littafi Ada'u ma Wajab fi Tabyin al-Kadhib Kadhib al-Wadda'in fi Fadl Rajab. Ibn Hajar yana da littafi Tabyin al-Ajab fi bima warada fi Fadl Rajab. Duk littafai ne da suka yi bayanin hadisai waɗanda aka ƙirƙiro a falalar Rajab wanda ba su da inganci, bayan da littattafai da aka rubuta su akan hadisai waɗanda suke marasa inganci ko mara gurbi, kamar al-mawdu'at da Ibn al-Jawzi, kamar littafin Tanzihu Shari'a na Ibn Arraq, kamar littafin al-Fawaid al-Majmu'a na Shaukani da sauransu da sauransu, wanda dukansu sun yi babi akan hadisai da suka zo wajen falalar Rajab ko salloli a watan Rajab ko azumi a watan Rajab, wanda suka yi bayanin cewa babu ɗaya da ya inganta. Amma kasancewa mutum ya saba yin azumin Alhamis da Litinin ko ayyamul bid, ya saba yin azumin 13, 14, 15 a kowane wata, babu laifi don ya yi a watan Rajab. Shi ma kamar sauran watanni ne, ana iya yin azumin a cikinsa. Za ka ba ce aka yi ba a yin azumi a cikin watan Rajab ba. Mutum yana siyamu Dawud, zai ci gaba da yin azuminsa ko da Rajab ya shigo.